Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin cigaban karatun littafinmu da aure na na marubuciya Hauwa'u Salisu. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam ta cikin wannan tasha tamu Farfajiya Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hafsat ce ke tafe tana ta surutai har ta isa gidansu. Ta iske babban yayansu ƙofar gida, ya kira ta ya ji daga ina take. Ya Salim, gidan su Huwailat ƙawata na je, tunda muka koma school bata je ba. Gaba ɗaya maido hankalinsa kanta don ya jima yana ƙaunar Huwailat. Furtawa ya gaza yi don ya ga tana karatu. Amma yau zai furta abin da ke ransa ga ƙanwarsa don ta taya sa neman fada gun gimbiyar. Me ya faru da kika je to? Ya jefa mata tambaya. Yaya, ashe school ta sake ban sani ba, sai hawaye. Idanu ya bi ta da su, to me dan ta sake school, sai aka ce ke ta sake? Ban san shagwaɓar banza fa. Sanin hali ta share hawayenta za ta tafi, ya tsaida ta. Shin ƙawarki na da saurayi kuwa, Hafsat? Wani munafikin daɗi ya tsargu a zuciyarta, ta samu hanyar da za ta wanke wa ƙawarta takaicin Habib da Zainab. Cikin sauri ta ce ba ta kula samari, ai ta ce sai ta kai SS2 sannan. Masha Allah, ko za ta iya soyayya da ni kuwa? Hafsat, ki tuntuɓar min ita idan ta dawo hutu. Ba damuwa yaya, zan faɗa mata, kuma gaskiya na yi murna. Ta faɗa gida tana dariya, sai a sanan ta ji duk wata damuwarta ta yaye. Dan yayan nata yana da komai da ake buƙata ga saurayi. Yana da aikinsa, sannan ya ma fi Habib sakin fuska. Uwa uba shine ya furta mata so, ba ita ta fara son sa ba. Abin zai fi armashi. Dare na yi aka aiko kiran Hafsat, bata kawo komi a ranta ba. Ta fito, Habib ta hango tsaye, tamke fuska ta yi tamta ƙarasa gunsa da sallama. Ya amsa, Hafsat, ɗazun kin ban takarda wadda ta sa ni a ruɗani sosai. Waye Huwalat take so ne hakan? Buɗar bakin Hafsat ta ce, yaya na mana. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora, sai ku biyo mu. Tun daga kansa ya ji zufa ta fara wanke masa jiki. Cikin tashin hankali ya ce, please, yaya hakan ya faru ne bayan ta san abin da ke faruwa? Wani banzan kallo ta watsa masa ta ce, zan shiga gida dan faɗa ake min in na daɗe. Ta sa kai ta bar sa yana cizon yatsa. Na ce, yanzu ka fara gani ma Habib. Gobe ne hutu, kowa yana cikin farin ciki da walwala banda Huwalat da take goge hawaye. A kaikaice har Aisha ta dafa ni. Huwalat, me ya faru kike hawaye? Ranar farin ciki amma kina kuka? Na kula yau da damuwa kika tashi. Kin sani ana yin abota ne dan idan ka shiga damuwa ka samu wanda zaka gaya wa. Ko baka samu mafita ba, ka rage damuwa a zuciyarka. Idan kin yarda da magana ta, ki faɗan damuwanki sai mu san hanyar magance ta, please. Tabbas gaskiya Aisha ta faɗa, don haka ta samu kanta da faɗa ma Aisha damuwanta duka. Amma kin yi wauta da baki buɗe letter ba, sannan kin yi nauyin baki da baki tambayi Zainab abin da suka tattauna ba kafin ki yanke hukunci, Huwailat. Amma idan kin koma ki fara karanta letter, sannan ki samu ƙwarin gwiwar tunkarar Zainab. A hankali ta ji nutsuwa na shiganta, ta yi ma Allah godiya. Ita kautai ta mata dariya tana, Mrs. Habib, ba godiya tsakaninmu. Ai mu fa friend ne. Suka yi dariya gaba ɗaya. Washe gari aka yi mana hutu, ya Abba ya zo ɗauka na, muka yi bankwana da su Asma'u da Aisha, domin 'yar Kaduna ce ita kuma Asma'u 'yar Abuja ce. Tunda muka shigo anguwanmu na hango Habib zaune mazauninsa, ya ci uban wanka sai fara'a yake. Na taɓe baki na ce, ƙila an samu masu rana ne. Cikin koyan kula na faɗa gida da gudu ina kiran mama. Baba, na dawo, gani. Tare suka fito suna dariya ganin mama da ciki ƙato. Cikin farin ciki na faɗa mata ina murna. Baba ya janye ni. Auta, ba ki ganin ba ita kaɗai ba ce? Sun da kai ne na faɗa ɗaki na ina jin farin ciki. Zan samu ƙani ko ƙanwa, ni ma a kira ni da yaya. Ban jima da fitowa wanka ba Hafsat ta zo, na tarbe ta ba yabo ba fallasa. Cikin nuna ban kyauta mata ba, ta ce, ban san yaushe alaƙar mu ta yanke ba. Yaushe ne muka fara ɓoye damuwa ga juna? Huwailat, ashe za ki iya canza mu akan soyayya? Lallai ban da hankali da zan iya sadaukar muku da komi, don a ganina ƙawance ya fi soyayya. Ashe ba haka ba ne. Cikin jin nauyin kalaman Hafsat na tashi na ɗauko letter nan da na je tun da na dawo ran nan, na miƙa ma Hafsat na ce, mu fara karantawa sannan sai mu yanke hukunci, Hafsat. Nan fa ta fara juya letter, na ce, tun wadda Zainab ta bance ran da suka yi magana da Habib.
Ban buɗe ba sai yanzu nake son karantawa. Hafsat ta warware letar, gabana na faɗuwa na fara karantawa. Amincin Allah ya tabbata gare ki, kyakkyawar unguwarmu. Lallai na jima ina son tunkarar ki da ƙoƙon barana. Amma kash, kwarjininki na matuƙar tasiri a zuciyana. Wanda hakan ya sa ma nake gaza natsuwa. Har sai na ganki, motsinki shine kawai ke sa ni fitowa. A dole ne zaman ganin gimbiyata na tafiya makaranta. Ƙarshe na ga bayan da zan yi, dole ta sa na yanke shawarar rubuto miki wannan leta dan na samu na faɗi ko da rabin abin da ke raina ne. Fata na zaki min adalci, ki ban amanar zuciyarki. Daga naki Habib. Cikin shashshekar kuka na rungume Hafsat. Ta ya zan iya ci gaba da zama ina ganin Habib da wata suna soyayya? Watan ma wai Zainab ɗinmu. Girgiza na Hafsat take yi. Tsaya, tsaya Huwalat, ba mu gama ba. Bayan fa ji akwai wani rubutun. A raina na ce, gara ai na da ganin abin da zai nakasa zuciyata da kyau. Huwalat, ki taimake ni, kada ki ce baki so na, please. Son ki zane ne a cikin zuciyata. Ki tausaya min, Habib naki ne. In kin amince, please. Zan ga ƙawarki Zainab ta ban ansa. Fata na na ji khairan. Wata uwar ƙara na sake na rungume Hafsat ina godiya ga Allah, murna kamar na yi hauka. Hafsat ta bi ni da dariya tana taya ni murna. Har ga Allah ta ji ta haƙura da shigar da yayanta gun Huwailat dan ta fahimci ta yi zurfi a ƙaunarsa. Za ta ba su haƙuri, tana son Huwailat sosai da sosai. Don haka ta manta da komai ta ci gaba da taya ta murna. Da Hafsat za ta tafi na ci kwalliya saboda na san dole zan ga Habib. Yau kam zan tsaya na maida masa da amsar letarsa da bakina. Haka kawai aka yi, muna fitowa muka gansa gun da yake zaune a ƙofar gidansu. Na ce yau an ci gaba kenan. Za mu raɓa san mu wuce mana sallama muka gaida sa. Na yi alamar tafiya. Baki ji ba Huwailat? Sai na ji ban taɓa jin wanda ya iya furta sunan sama da shi ba. Na ja na tsaya, ita kuma Hafsat ta yi gaba abinta wai ta ba masoya waje. Kiya kalle ni mana. Kin yi man hijira, saura kaɗan ki ganni a makarantar naku. Dan gaza jurewa ne iyakar tashi hankali na gansa. Sosai nake jin daɗin kalamansa, sai dai ba zan aminta ya gane ina ƙaunarsa da wuri ba. Ya kamata ya ji abin da na ji a zuciyata akan ƙaunarsa. Kamar ban ji ba ne, amma da yake an ce son gaskiya baya ɓuya. Sai gani na zage ina ta maida masa martanin kalamai. Ban san lokaci ya ja haka ba. Sai da na waiga ba Hafsat ba alamarta, na yi masa bankwana na shige gida. Daga nan soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu, wadda har gidanmu da nasu an sani muna son junanmu. Duk sanda na dawo hutu in zan koma sai mun yi kamar za mu yi hauka ni da Habib. Sai an yi da gaske muke tafiya. A tare yake kai ni, haka ma in an yi hutu shi ke ɗauko ni. Mama ta haihu lafiya, ta haifi yaranta biyu, mace da namiji, murna kamar zan hauka. Habib ya rawan gani don yi ma mama abin arziki sosai da sosai. Ni ma na sha ɗinkuna. Bayan shekara 2 kowa ya san da soyayya ta da Habib. Har manya sun shiga lamarin, inda aka yanke shawarar ina gama karatuna za mu yi aure, na ci gaba da karatuna da aure na. Hakan ya mana daɗi sosai da sosai. Wannan hutun daga shi ba zan sake dawowa ba. Sai na gama. Tun da safe na haɗa kayana ina jiran Habib ya zo ɗauka na. Amma tsit, hakan ya sa ni damuwa. Sosai na koma hostel ina ta kuka na. Aka aiko kira na, tunda na fito na hango sa na ji sanyi a raina. Amma na gintse na shige bayan mota ne zama na. Murmushi ya ran ke daɗe, afuwan yau ban da lafiya ne. Yanzu haka da ƙyar na zo kuma sai mota ta samu matsala. Ai min afuwa, ba zan sake ba gimbiyar mata. Cikin zumbura baki na dawo gaban motar, ban ce ƙala ba, muka kama hanyar gida yana ta lallashi na. Ina shan ƙamshi dan ina son na ga ina fushi yana ta ban haƙuri. Sai na ji na fi kowa. Wasa wasa na dinga share Habib ko ya shigo ban masa magana. Sai ga mamansa ya turo ta ban haƙuri, ba zai sake ba. Mama tai ta faɗa wai da ita ce ba zuwa za ta yi ba, mu ƙarata can. Daga nan dai komai ya wuce, muka koma kamar da, so da kulawa na ta ƙara bunƙasa tsakaninmu. Ranar wata Juma'a da safe Habib ya shigo ina barci, ya ce a tado ne zai ban saƙo. Haka na fito ina ta zumbura baki. Ya ce afuwan gimbiya, daman gidanki za ni na duba aikin da aka yi na ga ko yayi, shine zan faɗa maki anjima ki je gidan su Zainab ɗin, daga can sai na ɗauko ki. Na zumbura baki, ban yarda ba, kawai ka fara kai ni sai ka je. Au ki ce na fara kai ki gidanki dai kawai. Dariya dariya ne na ce ban ce ba. Sai ka dawo zan ma dawo da kaina. Har na juya ya kira ni. Gimbiya. Na juya ya ciro wani zobe da ke yatsansa.
Ya saka mun a hannuna, sai na dawo. Ya juya ya fice, ni ma na koma ɗaki abuna na fara shirin zuwa gidan su Zainab dan fara shirye-shiryen bikinsu da Anas. Tunda na je gidan su Zainab nake jin bana jin daɗin jikina. Don haka ana gama sallar azahar na tafo gida. Tun daga nesa na hango ɗimbin jama'a cike a unguwarmu. Ban kawo komi a raina ba, na durfafi hanyar gidanmu. Sai me, su yaya na gani zaune da idanu jajir. Na sake waigawa na ga baba gefe shi ma da fuskan jimami. Dam gabana ya faɗi. To wai me ke faruwa ne? Na dinga bin mutane da kallo kamar wata gaula. Sai ga Husna da gudu, ƙanwar Habib, tana kuka. Ta faɗa kaina, "Anti, mun rasa ya Habib." Tashin hankali kenan, wane ya Habib ɗin? Binta da kallo kawai nake, baki na buɗe. Dan in ban manta ba, sai na ji tana sun rasa Habib, wani Habib kenan, Husna? A fili nake duk wannan magana da nake, don haka ta ban amsar da har yau na gaza manta ta. Ya Habib naki na gidanmu, mijinki da zaki aura shine ya rasu. Ikon Allah kawai ya zaunar da ni gum, idanuwa na suka fito ƙuru-ƙuru. Na dinga kokawa da numfashi na, amma ina, da gaske so yake min yajin aiki. Ni kam nace sai dai haƙuri Huwailat. Bin ƙofar gidansu da kallo ne kawai na ga Habib ya fito rai ɓace, yana ta mazurai cikin gudun bala'i. Na faɗa ƙirjinsa. Ta ya za a yi min wasa ka mutu bayan kai ne yanzu haka gabana? Na kama sa na riƙe gam. Husna, zo ga ya Habib na kama sa. Duba ki gani. Yana da rai, ga ma shi dai na sake ƙwaƙume sa. Gam kar ma tsotsai ya sa ya sulle min. Ban sanya aka yi ba, na ga su baba kaina yana tofa min addu'a. Ni kam janyo Habib nake ina kai ma baba. Magana ya san kana raye, don Allah ka ce wani abu, don Allah ya Habib taimake ni zuciyata ta yi magana kana raye. Cikin zuciya baban su Habib ya zo ya kama hannuna ya ja ni cikin gidan su Habib. Amma ina riƙe gam da Habib ɗina, mutane cike gidan fal suna ta karatun Alƙur'ani ne ta bin su da idanuwa da ke jajir har muka shiga ɗakin babansu. A nan na ga makara kwance da mutum a cikinta. Ƙara damƙe ya Habib ne sosai na rakuɓe bayansa cikin jarumta. Baban su Habib ya yaye likafanin. Wa zan gani? Ya Habib ne kwance kamar yana bacci. Cikin razana na dubi Habib ɗin da na riƙe gam a hannuna. Sai na tsinkayi muryar baban su Habib na faɗa mu wannan yayan Habib ne Suleiman da ke aikin soja na riƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka zuciyata ke ambata. Amma gaba ɗaya komi nawa ya tsaya ya daina aiki. Cikin wani bahagon yanayi na saki ya Suleiman na isa kan gawar ya Habib, idanuwa na suka bushe. Na gaza zubo da hawaye ko ƙanƙani. Na gaza magana, bin gawar da ido kawai nake don abin da jikina zai iya kenan. Ki daure ki masa bankwana, muryar babanmu ne kenan. Na ɗago na kalli babana sai na ga kamar ba shi ba. Kallonsa nake sosai, nake son na ji ya maimaita maganarsa. Amma ina sadda kansa ƙasa kawai yayi. Na maida ido na kan wanda aka kira ya Suleiman, shi ma kansa ƙasa. Wani banzan murmushi na saki wanda ya fi kukan jini azaba. Na ɗora kaina saman fuskar gawar ya Habib na tsit. Baba ne ya ce a janye ni, mutane na jira waje kafin ya Suleiman ya zo gun na. Na ɗaga gawan ya Habib na koma gefe. Na takure ina riƙe da saitin zuciyata da ke ta wata suka. Dan ba zan iya fasalta irin abin da nake ji ba. A hankali suka maida masa likafaninsa, suka ɗaga makarar suna kabbara suka yi waje. Ya salam, da gaske na rasa ya Habib kenan. Mene masa da zai tafi haka ya tafi ya bar ni? Wata zuciya ta ce kul huwalat, kar ki saba ma Allah kan abin da kin san ya wajaba kan kowa. Ban ankara ba na ji an dafa ni, na ɗago kwalakwalan idanuwa da suka dushe don ganin waye. Maman su Habib ce, ki haƙuri ki ɗau dangana. Duk mai rai mamaci ne ɗiyata. Sannan na ankara da ba kowa ɗakin sai ni da ita, kadda sun tafi da ya Habib. Da hanzari na tashi ne waje da gudu ina kwaɗa masa kira. Ya Habib! Ya Habib! Ya Habib! Daidai sannan aka ɗaga makarar za a fara tafiya cikin sauri. Ba zata na iske su na riƙe makarar gam. Ina bai mutu ba, ku taimaka zai farka. Wasa yake mun, mun yi alƙawarin aure da shi, wallahi ba wasa nake ba. Ku tambaye su mama, saura wata 3 bikin mu, ta ya za ku ce ya mutu? Gashi na ga yana motsawa. Ku zo ku gani ma da gaske nake. Ban san waɗanne marasa tausan ba ne suka ɗauke ni zuwa cikin gidanmu. Aka tafi da gawar ya Habib maƙabarta. Wayyo rayuwa ba tabbas. Haka na kwanan tunanin ko dai wasa ne yake mun. To idan wasa ne haɗa sauran jama'a zai. Ban ci ba ban sha ba.
Bin mutane da idanuwa kawai nake, na rame na bushe cikin kwana guda. Haka aka gama zaman gaisuwa aka watse aka bar ni da ɗaci a zuciyata. Bayan wata 2 da rasuwar Habib, abubuwa sun jagule min sosai. Aka kira ni falon baba, na iske dukan iyayenmu na gun. Baban su Habib ya kira ni. "Diyata, alfarma na zo nema gunki, don Allah ki amince da auren da Suleiman da ɗan uwan da auren Suleiman ɗan uwan Habib." Ras gabana ya faɗi, sai a ranar wani marayan kuka ya ƙwace min sosai. Hakan yasa suka tafi ba amsa mai kyau daga guna sai kuka. Cikin tashin hankali na faɗa ɗakin mama na saki kuka sosai. Tunda Habib ya rasu ban kuka ba sai yau, zafin zuciya kawai ke ɗawainiya da ni. A yau na gasgata na ƙara yadda tabbas na rasa ya Habib. Ya tafi ya bar ni cikin ƙaunarsa da begensa, ta ya zan maye wani a gurbinsa? Auta, tashi mu yi magana. Muryar mama na ji kaina cikin sautin kuka na ce, "Mama, ke ma kin yarda?" Autan, kin san dai duk mai rai mamaci ne. Dole wata rana a waye gari ke ma baki ko ni. To me zai hana ba za ki fawwala ma Allah lamuranki ba? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.